Sirrin Fatiha zan ba da shi saboda Manzan Allah. Wannan sirrin Fatiha ne da izawaka, ina masa laƙabi da yanke talauci. Wallahi duk wanda zai yi aikin nan, ina da yaƙinin arzikinsa zai wanzu kuma talauci zai bar shi albarkacin Manzan Allah. Ina so kafin na faɗa muku wannan sirrin, dan Manzan Allah a mun sharing ɗin wannan bidiyon. A tuttura 'yan uwa musulmai, kowa ya amfana. A zo comment, a cika mun comment da sallallahu alaihi wasallam, kawai an burge ni. Abu na farko da mutum zai yi, ana fara aikin izawakan nan ranar Lahadi. Idan ka zauna za ka karanta izawaka kafa ɗaya, sai ka karanta Fatiha kafa 11 ranar Lahadi. Ranar Litinin za ka karanta Fatiha kafa 22, za ka karanta izawaka kafa 2. A haka za ka ga kana ƙarawa, kana hauhawa, har za ka zo rana ta bakwai za ka karanta izawaka kafa 7, za ka karanta a Fatiha kafa 77. Na rantse da Allah, wanda baya bacci bare gyangyaɗi ko, wallahi azim duk wanda ya wannan aikin kwana 7 yana karanta izawaka da Fatiha, ya rabu da talauci, talauci ba zai kusance shi ba. Allah zai sanya arziki a rayuwarsa, zai samu muwafaka, zai samu buɗin harkokinsa. Ko ɗan uwa kai almajiri ne aka zo ma da buƙatar buɗewar harkoki, ka yi wannan kawai zaka dace. Abu na biyu kuma, wanda suke yawan tambayan Sayyidi Abdul a sabulu da hayaƙi, comment da sauransu, to ayyi halin akwai sabulu, akwai hayaƙi. Ko kana wani gari ne, sabulun dafa'i da jalabi da buɗin harkoki, lalacewar kuɗi, kin daɗe baki sami mijin aure ba, to in aka yi amfani da wannan sabulu da hayaƙin, Allah yana kawo miji. Abu na biyu kuma akwai zobe. Ina yawan yin magana akan zoben nan, wallahi azim ba zoben wasa ba ne. In dai mutum zai na amfani da shi, zai ga yardar Allah, kuma harkokinsa za su buɗe, zai samu ƙaƙƙarfan dafa'i. Akwai na 'yan kasuwa, akwai mai son farin jini, akwai masu mulki, akwai masu sarauta. Allah bar mu da manzan Allah. Akwai numban waya akan profile ɗina, ita ce 081 45 31 5010. In ka ɗauka ka mana magana, ko kana wace ƙasa ne, ko kana wane gari ne, saƙo zai je gare ka.
In dai jama'a ne, jama'a kai kake buƙata a harkoki kowane kala kake yi, wannan basiri ne mai sauƙi kuma za ka tara jama'a. Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuke gani na, wannan kuka ce, wannan kuka ce. Ana samun ganyen kuka, ganyen kuka shi zaka samu, zaka same shi guda 41. Kowanne sai a rubuta maka wannan ayar ta wa anzun fin nasi bil hajji yatukar jalan wa ala kulli bami yatina min kulli fajjin amin. Kowanne za a rubuta maka wa anzun fin nasi kafa 7 a jikin wannan ganyen kukan. Ana rubuta maka shi, sai ya ɗan bushe, sai ka dake shi, sai ka samu turare mai kamshi kowane kala, sai ka zuba, sai ka diga yin hayaki a shagon da kake ko a inda kake zama. In dai jama'a kake buƙata, to dan uwa mai albarka, na baka sirrin gashi nan gaba ɗayansa saboda Allah. Allah Ubangiji ya cika muradi, mi wa manzon Allah salati.